بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على أفضل الأنبياء والسيد المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Kamar yadda sanarwa ta gabata cewa za mu yi bako na babban malami Dr. Jabir Sani Mai Hula daga Sokoto. To alhamdulillahi ya riga ya iso, muna tare da shi a nan. Kuma Dr. Jabir ba bako ba ne ga da suke kallon Sunna TV ko Manara TV ko Africa TV ko Wisal TV da kuma masu lalleka social media. Dr. Jabir mun yi karatu da shi a Jami'ar Musulunci ta Madina, duk da cewa yana ne ya riga ni zuwa kuma ya riga ni gamawa, amma dai mun haɗa zamani da shi a can. Sannan bayan ya gama digirinsa na farko a Jami'ar Musulunci ta Madina, ya je UK, United Kingdom, wato Ingila kenan, ya yi digirinsa na biyu da kuma na uku, wato ya yi PhD ɗinsa, masters ɗinsa da PhD ɗinsa a can. So ina tuna lokacin da muke jami'a, ko shi ya manta makila, yana gaya min cewa shi burinsa ya je Ingila ya yi karatu bayan ya gama Madina. To kuma Allah ya cika masa burinsa, ya je digiri guda biyu bayan digirinsa na farko a Madina, ya guda biyun kuma a Ingila. Yanzu ya gama, yanzu dokta ne, kuma malami ne mai da'awa, mai karantar da mutane a Sokoto da kuma Najeriya gaba ɗaya. So muna godiya a bisa wannan ziyara da ya mana ta zumunci, kuma zai lacca yau, sannan gobe kuma akwai taro na yayi ɗalibai wanda suka haddace Alƙur'ani a makarantar Ummul Qura a nan wajen Target Junction kusa da gidan AA Salisu, wanda za a gabatar na zai lacca a wajen daga ƙarfe 9:30 ina ji suka sa zuwa abin da ya sauwaka. Sannan kuma gobe zai sake mana karatu a Kaduna Street insha Allah, a majalisin da muke karatu ranar Lahadi Ladi bayan sallan magariba a daidai irin wannan lokaci. So ba tare da bata lokaci ba, falyatafaddali Sheikh mashkuran wa ma'juran.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء, واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم, ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد, فإن أصدق الحديث كتاب الله, وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم, وشر الأمور محدثاتها, فإن كل محدثة بدعة, وكل بدعة ضلالة, وكل ضلالة في النار. Bayan haka, ‘yan uwana jama'an musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Na yi matuƙar farin ciki da Allah tabaraka wa ta'ala ya haɗa mu a wannan masallacin Juma'a mai albarka da ke a nan Jimeta a Yola, masallacin shugaba Sheikh Balalau na Juma'a. Muna roƙon Allah tabaraka wa ta'ala ya dai haɗa fuskokinmu nan, Allah ya haɗa mu aljanna. Abun akwai sha'awan kallo, akwai daɗin kallo, masha Allah, duk 'yan uwa mun taru na addinin musulunci, ba abin da ya haɗa mu sai musulunci. Muna fata wannan musuluncin da muke Allah ya karɓe shi da gare mu, kuma Allah ya ninninka muna lada kamar yadda ya yi alkawali ya kai mu aljanna. In fara da abin da babban shehi ya ce, babban malami, duk dai kun gane, ba sai an yi wannan ba ko?
An wuce wani in tsaya ma cewa wani abu ne kawai. Allah da ya saka ma da alkhairi. Sheikh Abubakar Muktar mutum ne mai matuƙar ƙoƙari, ko muna Madina yana koyar da jama'a, yana koyarwa a wihidansu, yana koyarwa. Allah ya saka mishi da alkhairi, Allah ya ƙara marayuwar shi albarka, kuma yanzu juhud ɗin shi bayyane suke ba ɓoye suke ba. ‘Yan uwana bayan Allah, zan yi magana game da kasancewa halayen da wannan ƙasan take ciki na rikici da tashin hankali. Kasancewan wannan ƙasar da muke ciki ƙasa ce wadda ta haɗa mu da waɗanda ba mu ba, ƙasa ce wadda ta haɗa wa anna minna salihuna wa minna duna zalika, kowa da kowa ciki yake. Idan wani abu ya taso daga wani gefe, wasu mutane wa minhum samma'una lakum, sai a samu waɗanda su ma za su faɗa kawai, ya an kira za su karɓa kira. In ka ga abin da ke aukuwa a wannan ƙasar 'yan kwanakin nan, mutane arewa su kansu sun rabu. Akwai dattawa, malamai masu kirki da suka hango ma mutane abin da ya kamata, amma ana samun duna zalika kuma masu ganin cewa kawai a biya rima a sha kiɗi. Don haka ya kamata mumini ya kasance a rayuwa ta gaba ɗaya. Don haka zan yi wannan insha Allahu muhadaran ne game da mumini mai ƙarfi, yadda mumini ya kamata ya kasance da ƙarfi a ko da yaushe, ya kasance iska baya jan shi, fitina in ta zo ba ta jan shi, ya kasance cewa yana da ƙuduwa, yana da wasu malamai, yana da fahimta, yana da thawabit, yana da wasu abubuwa da ya dogara gare su lokacin fitina da lokacin wajen fitina. Haka mumini ya kamata ya kasance. Yan uwana bayan Allah, Imamu Muslim ya fidda hadisi a cikin sahihi ne a cikin Kitabul Qadar, hadisi na 2664. Imam Muslim yake cewa haddathana Abubakar bin Abi Shayba wa ibn Numair qala haddathana Abdullah bin Idris an Ma'mar bin Uthman an Muhammad bin Yahya bin Habban an al-A'raj an Abi Hurairah radiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam المؤمن القوي خير وأحب إلى الله من المؤمن الضعيف وفي كل خير احرص على ما ينفعك واستعن بالله ولا تعجز وإن أصابك شيء فلا تقل لو أني فعلت لكان كذا وكذا ولكن قل قدر الله. Ga wani shakali walakin qul qadarullahi, dukkanin shi malamai sun shakala shi haka, wa ma sha Allahu fa'ala. A wannan hadisin annabi sai ya gaya mu ne da mumini ya kamata ya kasance a kowane lokaci. Annabi ya ce al-mu'minul qawiyyu, mumini mai ƙarfi, khairun, shi ya fi alkhairi, wa ahabbu ila Allah, kuma shi Allah ya fi so, shi ne ya fi soyuwa ga Allah, minal mu'mini dha'if, daga mumini mai rauni. Inda an tsaya nan da za ka fahimci mumini mai rauni ashe bai da alkhairi. Tuna inda an tsaya nan da almu'minul qawiyyu khairun, zai kasance alkhairul ladhi diddu shar, zai kasance cewa za a ce na da alkhairi. Don haka idan aka zo da abubuwa guda biyu, aka yabi ɗaya akan ɗaya, aka ce wane ya fi wane, to za ka iya fahimtar cewa wannan da aka fi ba abin ƙwarai ba ne, za ka iya fahimtar sukar shi ake yi. Don shi a balaga ake da wani abu da ce ma ihtiras ko ihtiraz. In ka yi magana wadda za a iya fahimtar saɓanin abin da kake nufi. Yanzu da an tsaya mumini mai ƙarfi shi ya fi soyuwa, shi ya fi alkhairi, ya fi soyuwa wurin Allah daga mumini mai rauni. Yan tsaya nan kana iya fahimtar mumini mai rauni babu alkhairi gare shi. Sai annabi ya ce wa fi kullin khair, kowane su yana da alkhairi. Wannan ce ma ihtiras. Wato na zo da magana zaka iya fahimtar saɓanin abin da nake so ka fahimta, sai in yi sauyi in kawo wata jumla ko wata kalima da za ta sa ka fahimci cewa a abin da nake nufi ba shine abin da ya zo ma a ƙwaƙwalwa ba. Allah ya ce la yastawi minkum man anfaqa min qabl al-fath wa qatal ulaika azamu darajatan min alladhina anfaqu min ba'du wa qatalu. Sai wani ya tsammanin cewa to alladhina anfaqu min ba'du wa qatalu ai ba kowa ba ne. Sai Allah ya ce wa kullan wa'adallahu al-husna. Allah yana magana sabai ya ce waɗanda suka ciyar da dukiyarsu suka yi jihadi cikin ku, wata yana magana ihtiras ne, abin da yasa annabi sassan ya ce wa fi kullin khair, domin kada ka fahimci cewa mumini mai rauni shi ma bai da alkhairi. Za mu zo mu yi magana. Annabi Allah ya ce ba daidai ba ne cikin ku sahabbai waɗanda suka ciyar da dukiyarsu kafin a yi fatahu Makka kuma suka yi yaƙi, waɗannan sun fi falala, sun fi daraja bisa ga waɗanda suka ciyar da dukiyarsu bayan an yi fatahi. Fatahi shine bai'atu Ridwan, shine bai'atu Ridwan.
Suka yi yaƙi. Sai ka aza wa'annan, sai Allah ya ce wa kullan wa'adallahu alhusna, kowannen su Allah ya yi mai alƙawalin aljanna. A cikin suratul anbiya Allah tabaraka wa ta'ala ya ba mu irin wannan labari domin mu gane cewa ba duk lokacin da aka fifita wani akan wanda aka fifita suka shi aka yi ba. Yace wa Dawuda wa Sulaimana idh yahkumani fil harthi idh nafashat fihi ghanamul qaumi wa kunna li hukmihim shahidin. Sai ce fa fahamnaha Sulaimana. A to yanzu an yi jayayya tsakanin, an yi hukunci tsakanin Annabi Dawuda da Annabi Sulaiman. Sai Allah ya ce Annabi Sulaiman shi ya canye hukunci, shi ya fahimta. Sai Allah ya ce wa kullan ataina hukman wa ilma. Kada ka fahimci cewa Annabi Sulaiman tunda an ce Annabi Dawud, tunda an ce hukunci Annabi Sulaiman shi ya fi, cewa suka ne ga Annabi Dawud, ba haka ba ne. Wa kullan ataina hukman wa ilma. Nan shine Annabi sansan yayi shi ma ihtiras kenan, cewa mumini mai ƙarfi ya fi alkhairi kuma ya fi soyuwa ga Allah daga mumini mai rauni. Sai Annabi ya ce amma dukkanin su fa alkhairi ne, in dai akwai imani akwai alkhairi. In dai mutum mumini ne, musulmi ne, to akwai alkhairi cikin shi. Duk yadda za a yi za a samu wannan alkhairi. Don shi Annabi ya ce kada mumini ya ƙi mumina wajen aure. Har malamai suka ce wannan ka'ida ce da musulmi ya kamata ya fahimci. Annabi ya faɗi mumini da mumina, mata da miji, amma duk abokin zama in dai musulmi ne haka yake. Annabi ya ce kada mumini ya ƙi mumina, in ya ƙi wani halinta to zai so wani halinta. Shi haka mumini yake. Zai yi ka samu mumini yana kaza yana kaza ba kyau, amma sai ka same shi na da wasu halaye masu kyawu. Don haka mu kuma mahadisin mu, Annabi sun sai ce mumini mai ƙarfi shi ya fi alkhairi, ya fi soyuwa ga Allah daga mumini mai rauni, amma dukkanin su alkhairi ne. Kaga waccan alkhairi ta farko mun fassara ta shi ya fi alkhairi, saboda me? Saboda alkhairi na ƙarshe. Alkhairi na ƙarshe ya nuna muna cewa mumini mai rauni shi ma yana da alkhairi. To amma hadisin yana nuna cewa mumini mai ƙarfi ya fi. Don haka kaga waccan kalmar khair ta zo, almu'minul qawiyyu khairun, haka ta zo, kha'un ya'un ra'un, wa habbu ila Allah min almu'min ad-da'if wa fi kullin khairun, dukkanin su khairun ne. Amma khairun na farko sai mu fassara shi da cewa fifiko, na biyu kuma kishiyar shari. Dama kalimar khair tana da ma'ana guda biyu, tana da ma'anar kishiyar shari, an ce sharri kishiyan shi alkhairi. Sannan tana da ma'anar alkhairi, wanda ya fi wannan alkhairi sai a ce mai khairun, babu akhyar sai dai khairun. Allah ya ce ya ayyuhan nabiyyu qul liman fi aydikum min al-asra in ya'lamu Allahu fi qulubikum khairan yutikum khairan mimma ukhidha minkum, yutikum khairan mimma ukhidha minkum wa yaghfir lakum. Ya kai annabi ka ce mu wanda kuka kama na yaƙin Badar, in Allah ya san alkhairi cikin zuciyarku wanda yake kishiyar sharri, wata in an kamo ku fursunonin yaki, in Allah ya san alkhairi cikin zuciyarku zai ba ku fiye da abin da kuka aka ansa gare ku na cewa an ci yanci gare ku, yanzu kun koma bayi, sai Allah ya ninka muku da aljanna. Kaga alkhairi na farko kishiyar sharri, na biyu kuma wanda ya fi, domin zama da alkhairi ne, to amma aljanna ta fi zama da alkhairi. Kaga nan ma Annabi ya amfani da kalmar khairi guda biyu cikin hadisi, kowaccen su ta ɗaya tana nufin alkhairin da ya fi wani alkhairi, ta biyu kuma tana nufin kishiyar sharri. Annabi ya ce mumini mai ƙarfi. Me yake nufi da mumini mai ƙarfi? Malamai sun yi ta fassara me ake nufi da mumini mai ƙarfi. Dukkanin sun tafi akan cewa ƙarfin imani shine gaba, amma wasu suna ganin cewa mutlak ne, kowane irin ƙarfi yana cikin wannan. Mumini mai ƙarfi ya fi alkhairi, ya fi soyuwa ga Allah daga mumini mai rauni. Kowane irin ƙarfi da ake buƙata a rayuwar duniya da lahira yana cikin wannan hadisin. Babban ƙarfi da za ka fi wani da shi ya kasance a ce ka fi shi alkhairi shine ƙarfin imani. Kaga wannan hadisin kwata-kwata ya nuna mana al'imanu yazidu wa yanqus. Akwai mumini mai ƙarfi, akwai mumini maras ƙarfi. Kaga imani yana ƙarawa kuma yana ragewa. Don haka sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya nuna mana cewa mumini mai ƙarfi ya fi alkhairi kuma ya fi soyuwa ga Allah. Malamai suka ce na farko shine mumini mai ƙarfi, ya kasance kana da ƙarfin imani na yadda mafi yawa in an yi magana imani to abubuwan gaibu ne. Don shi ko hadisin Jibril da yana magana cewa wa akhbirni fa akhbirni anil iman, sai ce an tu'mina billahi, babu wanda ya taba ganin Allah, don haka abin gaibu ne. An tu'mina billahi wa mala'ikatihi, ba wanda ya taba ganin mala'iku da siffan su in ba Annabi sallallahu alaihi wasallam ba da annabawan da ake aika ma. Wa kutubihi, da littafan Allah, sai dai a gwada ba ƙasar da aka saukar da su ba. Wa rusulihi, mafi yawa kaji labarin su ne. Wal yawmil akhir, ranar lahira. To imanin kai kasance yana da ƙarfi, kayi imani da gaibu.
Musulmi ba su taɓa zama suna buƙatar imani da gaibu ba kamar wannan lokacin da muke ciki. Kullum fitinoni suke zuwa, fitina daban-daban mai buƙatar ta jaye ma. Sai a ce maka an gaya ma, kai ka yadda? Wannan kimiyya ba ta yadda da wannan ba. Ta ko kimiyya ba ta yadda da wannan ba, Allah ya yadda da shi, manzon Allah ya yadda da shi, ya faɗi. Kuma gaibun nan kowa ya yadda da gaibu. Don shi Allah sai dai wanda ka fi yadda. Mu Allah cikin Qur'ani da ya tashi gaya mana siffofin mumini, siffa ta farko da ya faɗi cikin Qur'ani ita ce yadda da gaibu. Zalikal kitabu la raiba fihi hudan lil muttaqin, sunewa allazina yu'minuna bil ghaib. Shine siffa ta mu'minai ta farko da Allah ya faɗi. Saboda me? Saboda ita ce mafi muhimmanci, ita ce mafi girma. Yanzu a wannan zamanin kullun tattalin ake a ce maka abubuwan da aka faɗi na gaibu na akwai aljanna, akwai wuta, akwai kabari, akwai azabar kabari, akwai rayuwar kabari, akwai rayuwar barzakhu, akwai kaza, duk sai a roshe maka su. Sai a nuna maka cewa a ba daidai ba ne, sai a nuna maka cewa ai kimiyya bata nuna ana haka ba, yaushe za a haka, ai an bincika haka. To kun san me? Kamar yadda faɗi ɗazu, kowa ya yarda da gaibu, duk kowa fa ya yarda da gaibu, sai dai gaibun bakin abin da kai ka yarda da shi, wanda ka yarda da shi in ya faɗi, kai in Allah da manzon shi suka faɗi gaibu, in su ka yarda da shi sai ka ɗauka. In ba su ba, in akwai wani wanda ka yarda da shi, shi ma yana faɗin gaibu. Akwai wani ɗan jarida musulmi yana wa wani ɗaya daga cikin manyan-manyan ɗan Aljazira ne, yana interview da ɗaya daga cikin manyan-manyan professors na science na duniya, atheists, waɗanda ba su yarda da Allah ba, ba su yarda da waye ba. Sai wannan professor yake ce na Al Jazeera, ya ce kai fa yanzu ka yarda da an yi mi'raji, an ce da annabin ku sama, aka wuce sama, aka je sama ta bakwai, ina suke saman yanzu har guda bakwai, yanzu kai ka yarda da wannan tatsuniya ko? Ya ce mai, ya ce ina yarda da ita. Kai ma ai ka yarda da Big Bang, cewa duniya da haɗe take, aka yi wata tsawa ta watse. Ya ce kai ka gani sadda aka yi? Baka gani ba, karantawa ka yi. Don haka ka gani in ka yarda da akwai wani littafi da za a yarda da shi, ni ma na yarda da wani littafi da ya faɗi. Dole sai ka yarda da wani littafi. Duk wani ilimi da kake da bisa gare shi yau, to dole sai ka yarda da gaibu. Rubutawa aka yi aka faɗi, haka aka ce an yi bincike an faɗi. To ina ga abin da Allah ya faɗi, abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗi. Wannan shi ke buƙata imanin ka ya ƙarfi ga duk abin da aka gaya maka, to za ka yarda da shi in dai ya inganta. Babu magana cin karo da hankali. Al'aqlu salim la yu'aridu an-naql sahih. Hankali na ƙwarai baya cin karo da nassi ingantacce. In kaga hankalinka ya ci karo da nassi ne, ko ba ayar Qur'ani ba ce, domin ayar Qur'ani ita ba a cewa ingantatta da wadda ba ingantatta ba, mutawatiri ne, duk musulmi sun karɓe shi. To hadisi ne aka zo aka gaya maka ga wani abu, sai kaga bai daidai da hankalinka ba, ɗayan biyu: ko dai hankalin naka ne sai a hankali, ko kuma in ka bincika hadisin ne kila bai inganta ba. Amma ka'ida ce wannan, malamai sun tabbatar da su yi magana. Sheikhul Islam bin Taymiyya cikin Daf'ut Ta'arud Bain al-Aqli wan Naql yayi magana, Sheikh Muhammad al-Amin Shanqiti yayi rubuta musamman risala karama, tana nan ana buga ta cikin Adwa'ul Bayan, ko farkon shi wani lokaci ko ƙarshen shi, doki da wannan ka'ida. Don haka abu na farko, mu yi imani da gaibu. Duk abin da Allah ya faɗi ko annabi ya faɗi, muna da thawabit waɗanda ba su canzawa. Duk yadda aka ci gaba duniya, science ya ci gaba, duk yadda aka ci gaba duniya, kimiyya ta ci gaba, fasaha ta ci gaba, aka ci gaba da wayewa, muna nan akan akwai Allah, sabitul la ya tagayyar. Wannan ba wani abin da ke karɓar wai an bincika ba a gani ba, ko an sa abin kallo ba a gani ba. Mun yadda da littafan Allah, mun yadda da mala'iku, mun gansu ba mu gansu ba, mun yadda akwai su. Mun yadda lahira, mun yadda akwai azabar kabari, mun yadda akwai wuta, mun yadda akwai aljanna. Don haka duk abubuwa da ake faɗi na gaibu, kuma shi mumini idan Allah ko da manzon shi suka faɗi abu, ya kasu kashi-kashi. Wataran abin yakan zo ya zan daidai daidai da yadda annabi ya faɗe, sai a ce yanzu science, kimiyya ta gano kaza, sai a ce an faɗi wannan cikin hadisi. Misali, likitoci har zuwa shekara 100 da suka wuce sun aza cewa ciki idan ya shiga cikin cikin mahaifiya haka yake zama, yana na ɗa, sai yana ƙara girma ne har yayi wata 9 ya fito. Sai daga baya bai wuce shekara 90 da wani abu ba, so gano ashe ba haka ba ne. Kaga yayi daidai da abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba mu labari: inna ahadakum la yujma'u khalquhu fi batni ummihi 40 yawman nutfatan, thumma yakunu alaqatan mithla dhalika, thumma yakunu mudghatan mithla dhalika. In annabi ya ba mu labari ko Allah ya faɗi abu, sai aka ce kimiyya, science, fasaha, technology, ci gaba ya gano abu daidai ne da annabi ya faɗi, to mumini daɗi yake ji, sai ya ji daɗi. Me yasa? Domin shi kanshi annabi sallallahu alaihi wasallam idan ya ba da labari, ya faɗi abu, sai waƙi'i, kimiyyar wannan lokacin Fasahar wannan lokacin, binciken wannan lokacin, ya gane wannan abin daidai ne, annabi daɗi yake ji. Hadisi ya tabbata annabi sallallahu alaihi wasallam yana gaya mutane ne game da Dajjal. Sai annabi ya ta gaya musu, yana ba su tsoro ga Masihi Dajjal. Yana cewa babu wani annabi da ya zo kafina sai da ya baiwa al'umma shi tsoro game da Masihi Dajjal. Ni ne annabi na ƙarshe, don haka tabbas cikin al'umma ta zai fito. Rannan wani sahabi da aka ce mata Tamimud Dari, sai ya je yawo, sai ya haɗu da Dajjal. Da ya haɗu da Dajjal, sai Dajjal ya ce mai a wani tsibiri, sai ce mai daga ina kake? Ya ce mai daga Jaziratul Arab nake. Ya ce annabin ƙarshe ya fito? Ya ce lalle ya fito. Ya ce ni ne Dajjal kuma na yi kusa in fito. Kaga wannan sai zo ya gaya ma annabi, kaga wannan ya yi daidai da labarin da annabi ke bayarwa. Sai annabi ya hau mimbari, sai ya ce na daɗe ina ba ku labarin Dajjal, haddathani Tamimud Dari, Tamimud Dari ya bani labari. Duk cikin sahabbai shi da aka samu annabi ya ce haddathani Tamimud Dari. Kaga me annabi ya ji daɗi saboda abin da yake faɗi yanzu ya yi daidai da waƙi, ya yi daidai da bincike na zamani. Zaka ce mai komai zaka ce mai. Haka wata rana akwai wani sahabi da aka ce ma Zaid bin al-Haritha, ya haifi ɗa Usama, sai kasance Usama fari ne, Zaid baki ne. Sai jama'a suka dinga yaɗawa cewa kai wannan ba ɗan shi ba ne. Annabi ya riga yi hukunci da ɗan shi ne. Sai ba dole ba ne kowa ya natsu. Sai rannan da Usama ɗin da Zaid suna cikin bargo ɗaya sun lulluɓe kafafunsu sun fito, sai wani mutum ya zo wanda yana da ilmin kiyafa? Ya zo yana da ilmin kiyafa, almudlaji kenan. Ya zo sai ya ga kafafu guda biyu sun fito cikin zani farare, guda biyu sun fito cikin zane baƙaƙe. Sai ce inna hadhihi al-aqdama la ba'dhuha min ba'dhin. Yace da ganin wa'annan kafafun sashen su daga sashe ne, uba da ɗa ne a nan. Kaga wannan shine DNA na wannan lokacin ko? Shi ilmi yake da shi, ya ganka nan ya je ya ga wani a US irin ka zai ce wannan kana dan uwa a Yola, kana dan uwa a Jimeta. Don haka shi sai ya zo ya ka sai annabi ya ji daɗi, ya shiga inda na Aisha ya ce baki ga Mudlaji ya zo ya iske kafafun Usama da Zaid ba, ya ce inna hadhihi al-aqdama la ba'dhuha min ba'd. Haka in annabi ya ba mu labari ko Qur'ani ya gaya muna wani abu, yau aka ce kimiyya ta zamani, aka ce fasaha ta tabbatar da wannan abin, sai mu ji daɗi, mu yi kabbara, mu ce Allahu akbar, abin da annabi muke faɗa mana ga science ma ya tabbatar. To idan aka zo aka ce, aka zo annabi ya tabbatar da abu, sai aka zo aka ce ya saba mu science, ya za mu yi? Ko Qur'ani ya tabbatar da abu, to amma ya saba mu science, ya saba mu bincike na zamani. Ɗayan biyu ne, ko dai mu ne ban fahimci maksudin annabi ba sallallahu alaihi wasallam, zai yi wannan fassarar da muka ɗauka ba haka ba ne. Zai yi fassarar mu a fahimtar mu mun ɗauka ga abin da annabi yake nufi ba haka ba ne. Wannan ma ya taɓa kuwa lokacin annabi sallallahu alaihi wasallam. Annabi sai ya tara sahabbai ya ce musu la tadkhulunna al-masjid al-harama insha Allahu aminina muhalliqina ru'usakum wa muqassirina la takhafun. Za a je sulhun Hudaybiya, sai annabi ya ce za mu shiga masallaci mai alfarma, kuna amintattu, za ku yi umra, wasun ku za su yi aski, wasun ku za su yi saisaye. Sai sahabbai suka tashi mutum 1400 suka kama hanya zuwa umra. Ko da suka yi wani wuri da ake cewa Hudaybiya, sai mushrikan Makka suka fito suka ce ba za a yi umra ba saboda mun yi tsammanin ka zo ya kanmu ne. Bayan an yi tattaunawa ta diplomasiya sun fahimci cewa annabi sassan ba ya kansu ya zo ba, sai suka ga akwai faɗuwa gare su aji ya zo da wannan rundunar ya shiga Makka. Don haka aka yi sanin treaty, aka yi sanin sulhu cewa annabi ba zai shiga Makka ba, don haka ya koma. Ha? To annabi ya ce za su shiga. Sai Sayyidina Umar ya je ya ce ma annabi sallallahu alaihi wasallam, ba kai kace za mu shiga Makka ba? Ya ce na ce za ku shiga wannan shekarar. Ya ce baka faɗi hakan ba. Ya koma inda Sayyidina Abubakar ya ce ba annabi gaskiya ba ne, ba abin da yake faɗi gaskiya ba ne. Ya ce ba ya ce za mu shiga Makka ba? Ya ce ya ce wannan shekaran. Ya ce za ku shiga Makka insha Allahu. Kaga yana cikin muwafaqat na Abubakar, shi sayyidina Abubakar, Sayyidina Umar aka sanar da muwafaqat, in yayi nasi na sauka, amma shi sayyidina Abubakar lafazin shi shi annabi ke faɗi, lafazin da ya faɗi shi annabi sallallahu alaihi wasallam yake faɗi. Kaga a nan mi ya auku? Kaga Sayyidina Umar ne radiyallahu anhu wa ardahu bai fahimci maksudin magana annabi ba. Annabi sassa ya ce za a shiga Makka amma bai kayyade ba, bai ce wannan shekaran ba. Kuma haka suka dawo umratul qada shekara ta 7 kuma suka yi umrat, suka shiga lafiya lau, wasu suna aski, wasu suna saisaye. Don haka koyau tana aukuwa. Ina aka ce muka ce ga wani abu muna da shi na addini, ga Allah ya ce, annabi ya ce, sai wani ya zo ya ce ya yi bincike an gano ba haka ba ne. Sai mu ce to in an gano ba haka ba ne, Zai mu ne ba mu fahimci hakan ba. Yanzu wannan na iya aukuwa ga faduwar rana da faduwar rana da fitowar ta, kasancewa cewa misali a ce duniya ke juyawa, zai yi fassara tana ɗaukar haka. Wata abu ne wanda yake zai yi mu abba mu fahimci kaza ba ga yadda yake. Abu na gaba, wani lokaci ba haka ba ne. Wani lokaci in annabi ya faɗi, Allah ya faɗi, kamar imani da mala'iku, cewa akwai mala'iku, ya ɗauka wani tawili, bai ɗauka wani tawili. Cewa akwai aljannu, har suratul jinni akwai cikin Qur'ani, kaga bai ɗauka cewa wai ba aljannu ake nufi ba. Cewa akwai wuta da aljanna, cewa akwai kabari da azabar kabari da rayuwar kabari, kaga wannan baya ɗaukar wani fassara. Don haka idan aka ce wani kimiyya da fasaha sun ce ba haka ba ne, sai mu ce kimiyyan da fasahan ƙarya suke yi, abin da Allah da Annabi ya faɗi shine gaskiya. Wannan ma yana da asali a cikin sunna, cikin Sahih Bukhari. Wataran akwai wani sahabi da ake Mahatib bin Abi Balta'a, yana tare da mutumin Makka ne, ya yi hijira zuwa Madina, amma kuma ya yi yaƙin Badar, amma baya da ƴan uwa da suka hijira tare da shi, yan suna Makka. Sai watan ya rubuta ma mutanen Makka wasiƙa cewa ga Annabi Muhammadu nan tafi zai yaƙe ku, ku shirya. Sai ba wata mata ta tafi da ita, tana a hanya sai aka sauka ma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da wahayi cewa mata kaza tana wuri kaza, tana ɗauke da takarda kaza. Annabi sun sai da Ali bin Abi Talib da Zaid bin al-Haritha, ya ce ku cimma mata kaza tana wuri kaza, ku karɓo takarda tana nan zuwa ga mutanen Makka. Kun ga annabi ya gaya musu wannan nassi ne, cewa nassi daga annabi cewa akwai takarda. Suka je, matan babu takarda. To kaga ga nassi yanzu ya saba mawaƙi, ya saba ma abin da don kawai ya zo maka da wai nassi ya saba mawaƙi ka rasa yadda za ka yi. Nassi ya saba mawaƙi. Har za su jiyo, sai Sayyidina Ali bin Abi Talib ya ce annabi ba zai gaya mana ƙarya ba, tun da ya ce takardar na gare ta, tana nan gare ta. Ya zage takobi ya ce ko ki fidda wannan takardar ko ya miki tsirara. Sai ga takardar ta fitar da ita, ta yi kitso, hadisin na Bukhari, ta yi kitso da ita har ya kawo baya tana can a gashinta. Suka dora ya kwata-kwata abin da annabi sansan ya faɗi ya zama gaskiya kenan. Don haka yau zai yi a ce wani bincike ya saba ma abin da Qur'ani ko hadisi ya faɗi, sai mu ce binciken ne ƙarya, kuma a kwana a tashi za a zo a gane ƙarya ne, yadda Ali bin Abi Talib ya gane waccan matan ƙarya take yi. Don haka mumini, almu'minul qawi, shine ba abin da yake girgiza shi ga imani daga Allah da manzon shi. Komai zai zo ya zo daga baya, amma ana maganan Allah ya ce, ana maganan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, to ba a neman canji. Mun yadda da abin da ya faɗi, mun gani don shi. Sai da na Abubakar, Allah ya ƙara mishi yadda, yake lokacin da aka yi hijira, aka yi Isra'i da Miraji, aka zo aka gaya mishi, ya ce shin ya faɗi hakan? In ya faɗi haka na gaskata shi. Nike da ke gaskata shi da labarin da yake zuwa daga sama, bale don ya ce ya yi tafiyan wata ɗaya a cikin dare ɗaya. Wa min thamma summiya Siddiq, tun sannan aka dinga ce mai as-Siddiq, mai yawan gaskatawa. Haka muke buƙatar mu zama. An ruwaito daga sayyidina Abubakar, in ya inganta, yana cewa da an kware mai sama ya ga al'arshin Allah ba zai ƙara imani ba. Watan me yake nufi? Watan duk abin da aka faɗi kawai ya yadda, shi baya buƙatar sai an kawo mai hujja ko dalili ko sai an gamsar da shi, radiyallahu anhu wa ardahu. A wannan lokacin abubuwan gaibu wa'inda addinin muke faɗi ana rosawa da sunan ci gaba, da sunan fahimta, da sunan boko aƙida, da sunan abu ne wanda wai hankali baya ɗauka. Kuma ƙarshen hankali shine ka miƙa wuyanka ga littafin Allah da sunnan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Don haka almu'minul qawiyyu, shi wa'in wannan ba ta girgiza shi. Duk abin da ya zo ta gefen a gaya mai abin da ya tabbata a littafin Allah da sunna Annabi sallallahu alaihi wasallam, to shi bai da wasu sources, bai da wasu masadir, bai da wasu littattafai, bai da wani waje da yake ɗaukan ilmin gaibu in ba daga Allah da manzon shi ba sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Haka almu'minul qawiyyu kenan. A wannan zamanin muna buƙatar mu zan muminai masu ƙarfin imani da ƙarfin yadda da rashin yadda wasu su haukatar da mu ko su wautantar da mu, su aza mu ga dabarar wani mutum ɗaya, to aza mu ga dabarar wani mutum da ba a san shi ba, ba wanda ya san sunan shi. Allah bai sa albarka a abin da ya yi ba da duk duniya ta san shi kamar yadda Allah ya sa albarka ga da'awa Annabi sallallahu alaihi wasallam, da baki da fari da musulmi da kafiri da mutum da aljanni da mala'ika, kowa ya san Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kaga ko irin wannan ɗai misali, ko kasancewa Ƙur'ani ɗai, yanzu duk in baka da waɗannan hujjojin na dalilai da ayoyi da hadisai wanda za su tabbatar maka imaninka cewa abin da Allah ya faɗi gaskiya ne, ko ka yi amfani da hankali. Ƙur'ani da Annabi sassan ya zo da shi shekara 1400, a yanzu ana karanta shi babu ƙari babu ragi. To wannan binciken da kuka yi ku aje, Idan ya kai shekara 1400 sai a kawo sai a gwada kenan. Kaga in ya kai shekara 1400, wannan ya kai shekara 2000 da wani abu. Kaga har yanzu dai ba mu karana tsakanin su, har yanzu ba kwatance ba gwadi. Don haka laqad manna Allahu alal mu'minina idh ba'atha fihim rasulan min anfusihim. Allah ya game muna baiwa da ya aiko muna annabi, kuma Allah ya game muna baiwa da ya samu kai imani da wannan annabin sallallahu alaihi wasallam. Kazan almu'minul qawi, wanda yake da ƙarfi ta gefen imani, kaka da shubuhohin wannan zamanin, kowace shubha ta jaka ka dinga shakka ga abin da ake gaya maka Allah ya faɗi, ga abin da ake gaya maka cewa annabi sallallahu alaihi wa sallama ya faɗi. Cikin ƙarfi na mumini, akwai mumini yana da ƙarfi na ilimi. Ya kamata ya kasance kana dagewa zuwa makaranta. Mumini ba a san shi jahili ba. Mumini mai ilimi, knowledge is power, haka ake cewa wannan zamanin. Ilimi ƙarfi ne. Kaga annabi sallallahu ya ce almu'minul qawiyyu, mumini mai ƙarfi. Don shi Allah ya ce ma annabi Zakariya, khudhil kitaba bi quwwatin, karki littafi da ƙarfi. Kai ma ya kai ɗalibin ilimi, ka tashi karki littafi da ƙarfi, bi ma'ana ya kasance ko da shi kana makaranta kana neman sani. Kuma wannan ilmin, ilmin dama da ilmin hagu, ilmin addini da ilmin duniya, ya kasance ka nema ka sani, ba a wautantar da kai. Yau duk wanda baya da ilimi baya da ƙarfi. Yau duk wanda baya da ilimi baya da ƙarfi. Yau duk wanda baya da ilimi baya da ta faɗa a ji a duniya a kowane matakai. Don haka ya kasance kana da ilimi. Kuma matsala shine idan kana da ilimin boko ɗaya, kana da ilimin duniya ɗaya, baka da ilimin addini, to zaka durmuya ne. Sai inda aka tafiyar da kai, baka da wani abu, baka da wata fitila wadda ke haskaka ma ka gane akwai asawabit wal mutagayyirat, akwai abin da baya canzawa haka yake, akwai abin da zamani na iya kawo a canza. In kuma ilimin addini ɗaya gare ka, baka tashi kana da ilimi na duniya ba, kana da wasu abubuwa na duniya na fahimta, kuma a wannan lokacin ma zaka samu wani nau'in rauni ta wasu wurare da ba za ka iya kai ba, duk da ilimin addinin ko alama ba za a haɗa shi da wanda ba shi ba, amma dai yana buƙatar ilimin duniya, kuma duniya cikin abin da ce ma alƙuwa. Don haka daidai ne mu aika 'ya'yanmu su yi karatu na boko bayan mun tabbatar da karatunsu na addini. Shine farko, shine wajibi, shine abin da Allah zai tambaye mu. To mu za su yi karatun boko na abin da muke buƙata. Duk inda musulmi suke a Najeriya suna buƙatar likitoci da yawa, wayanda ba mu ba sun fi mu likitoci. Suna buƙatar malaman lafiya da yawa, suna buƙatar malaman kimiyya, suna buƙatar malaman fasaha. Akwai fannona da yawa da mu musulmi muke buƙatar mu tashi mu me ina ƙarfi gare ka, zaka kai matanka haihuwa ya kasance ungozoman wani kafiri ne ba musulmi ba, wannan ba musulmi, kaga ai babu ƙarfi a wannan lamarin, kaga akwai rauni. To annabi sallallahu alaihi ya gaya mana cewa almu'minul qawiyyu khairun wa habbu ila Allah min almu'min ad-da'if. Don haka yana cikin ƙarfi mu tashi mu san duniyar mu, mu san lamarin mu na rayuwa, abin da ya shafe mu. Yana cikin ƙarfi da mumini ya kamata ya kasance yana da duk abin da yake kasance ya yi itƙanin shi. Yau ya an ce a Najeriya mi ka karanta, a ce economics ka karanta, to in za a kawo wani suka ce economics a Najeriya, idan kai kana cikin na gaba-gaba, ba a cewa sai an kidan waɗanda ba mu ba guda 30 sannan wani wanda ba mu ba ya shigo. In medicine ka karanta, ya kasance kana da ƙarfi na sani da fahimta da zurfafa bincike, da in an zo za a ƙirga a cikin musulmi da waɗanda ba musulmi ba, za a sami lambar ka tana sama. Wannan abin shi kaɗai ibada ne, kuma zai kai ka aljanna. Don shi annabi sai ce inna Allaha yuhibbu min ahadikum idza amila amalan an yutqinahu. Allah yana son ɗayan ku in yayi aiki ya kyautata shi. Ka kyautata aikin ka kawai da kake yi. Ɗinkin tela kake yi, yau a yi competition duk Najeriya ce ka kafi kowa ya ɗinkin tela, haka addini ce kake, ka zama mu'minul qawi, altelal qawi ko alkhayyatul qawi. Kawai wannan aikin lada ne. Inna Allaha yuhibbu min ahadikum, ji ai hadisi fa ya zo cikin Shu'abil Iman na Imam al-Baihaqi, Sheikh Nasir Albani ya inganta shi. Kabari aka je makabarta, ana gina kabari, sai annabi sun ce ku gyara nan, ku gyara nan, ku gyara nan, kabari yayi kyawu. Qalu hatta zananna annahu sunna, har muka aza wani sunna ne mai ƙarfi in za a gina kabari yayi kyawu. Thumma altafata ilaina faqala, sai annabi ya juya ce muna, amma inna hadha la yadhurru al-mayyita wa la yanfa'uhu. Kyawun kabari baya cutar da matacce, baya amfani da aiki ne zai shiga. Komi munin kabarin yana da aiki mai kyau zai same shi. Komi kyawun kabarin, in ya Hausa suna akwai wani karin magana da suke, kabarin katako ya fi kowanne yake ko. To in mutum bai shiga da imani ba, kaga aikin banza ne. Sai annabi ya ce amma inna Allaha yuhibbu min ahadikum, cikin hadisin kenan, Allah yana son ɗayan ku idan yayi aiki ya kyautata. Jigi na kabari annabi yana son ayi mai kyau.
Yau idan indomi kake dafawa, a ce indomin ka tafi kyawu bisa ga wancan, ka fi shi lada. In ɗinkin hula kake, in ka ɗinka taka aka sa taka tafi kyau, ka fi wancan lada. Saboda me? Saboda almu'minul qawiyyu khairun wa habbu ila Allah min almu'min ad-da'if. Mumini mai ƙarfi, ana son duk abin da mumini yayi, in gini kake yi, in ka zo kai naka ginin, a ga gini ne wanda ba kissa ciki. Idan rufi kake yi, kai yi rufi shine wanda ba zai yi zuban ruwa ba in ana ruwa, iska ba zai kware shi ba in almu'minul qawi kenan. A cikin wannan ƙasar da muke da mu da waɗanda ba mu ba, muna buƙatar mumini ya zan alƙawi domin ya kasance fi muƙabili wanda ba mu ba. Kun babu mai iya tsayawa fi muƙabili wanda ba mu ba in ba ƙawi ba. Don shi yau ka san kuwat, hatta ƙasashe da suka ci gaba suke da ƙarfi, wa yake ce musu super powers. Wannan ƙarfin dai shi ake nufi, ƙarfi na jiki. Don shi ko jihadi, me Allah ya ce? Wa a'iddu lahum mastata'tum min quwwatin wa min ribatil khayli. Ƙarfi wannan na jiki ya kasance cewa kana tafiya da ƙarfi, to wannan kana da komai na rayuwarka yana tafiya da ƙarfi, to wannan abu ne wanda ake buƙata. Yana cikin ƙarfi da ake buƙatar mumini da ya kasance na da shi, shine ƙarfi na juriya. Ya kasance mumini ya da ƙarfi na juriya, in masibu suka same shi na yau da kullun, idan masibu suka same shi na duniya, yana iya haƙuri. Da yawa zaka samu wani mutum da ƙarfin jiki, amma in musiba ta same shi ya dinga wayyo Allah, yana faɗuwa, yana tashi, yana abubuwan da ba su dace ba. Ƙarfin imani shi yake sa mutum ya da ƙaddara, kasancewa wannan abin Allah ya kaddaro zai same ni, wannan abin. Don shi Khansa, Alkhansa wata mawaƙiya ce a lokacin jahiliya, aka kashe mata ɗan uwanta, ɗan uwanta aka kashe, ta dinga kuka tana waƙa: walaula kathratul bakina hauli ala amwatihim laqataltu nafsi. Tace in ba don wayannan masu kuka ba a gefe na, ga su da yawa, kowannen su yana kuka an kashe nashi dan uwa, wannan an kashe mai da, wannan an kashe mai mahaifi, laqataltu nafsi, da na kashe kaina. Irin tahassuran tana jin haushi dan uwanta aka kashe. Bayan musulunci ya zo sai ta musulunta, aka je yaƙi, aka kashe 'ya'yanta da mijinta. Ana dawowa ta tambaya, aka ce mata an kashe 'ya'yanki da mijinki. Ta ce ina manzon Allah? Aka ce yana nan. Ta ce kullu musibatin ba'daka ya rasulullah fa hiya jalal. Ta ce duk wata musiba bayan ka, in dai kana nan, duk wanda aka kashe ya manzon Allah, wannan ƙaramin musiba ce. Ya zaka haɗa 'ya'ya da miji duk sun fi ɗan uwa? In wanda mijinta ya rasu za ta fi shiga damuwa bisa ga wanda ɗan uwanta ya rasu, wanda 'ya'yanta suka rasu amma duk sun rasu, amma in dai manzon Allah yana nan to kowa ya tafi. Kaga ƙarfin imani, mace ɗaya ce, amma akwai lokacin da imani yanzu tana da imani ta bambanta da ada sada ba ta da imani. Don haka menene kamata ya kasance muna da imanin ɗaukar ƙaddara, yadda da ƙaddara. In abu ya same ka sai ka ce wa'alam annama asabaka lam yakul liyukhti'aka wa ma akhta'aka lam yakul liyusibaka. Na san annabi ya gaya muna wannan. Wata ran duk da kai yi dabara kana son ka tsere ma ƙaddara, ba ta tseruwa. Ƙaddara ta riga fata, haka Hausawa ke cewa, ƙaddara ta riga fata. Wata ran a jami'a ina aji biyu, aka haɗe mu a jami'an Madina da aka haɗe mu karatu da yan aji uku, aka haɗe mu a jarabawa da yan aji uku cikin hall ɗaya, babban hall muka yi jarabawa. Bayan mun gama, bayan magariba, ɗaya daga cikin wanda suka zo suka yi supervising ɗinmu, akwai Dr. Bashir Ali, wannan na Kano, yana ɗaya daga cikin su lokacin aka sa. Akwai wani mutum ne kaji ɗan Murtaniya ne, sai gana an taso da masallaci Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai ce ka sa abin da ya auku ɗazu da ni diba ku jarabawa? Ya ce akwai wani ɗan aji uku, kukuna aji biyu, da ya sata ansa, ya shigo da takarda ya sata ansa. Da ya gama, kaga ya kamata ya ɓoye takardar sata ansan, sai ya batta cikin booklet, sai ya je miƙa da ita. Ƙaddara ta riga fata ko? Ya je miƙa har da ita ciki. Bayan ya miƙa yana fita sai ya fahimci ya yi haka, sai ya aza hannu ne ga kai, subhanallah, lalle ya yi kuskure. Yanzu ya kamata ya yi? Sai ya ce bari ya je inda kwamitin ikhtibarat, imtihanat, kwamitin examination malpractice, ya kai kanshi ya faɗi cewa ga abin da ya yi, don Allah ya mai sassaucin hukunci. Sai ya je kai kanshi ya faɗi cewa ga abin da ya yi, aka kaza kaza, ya rubuta ya sajjala. Ashe shi wannan mai diba jarabawan da ya gani sai ce wannan miskini bai yi karatu ba, bari in ƙyale, sai ya cire takardu ya ajiye. Allah ya riga ya nufa sai an kama shi, ya je ya bar takardu ciki, ba ta yi ba, ya je da kanshi ya kai kanshi, ga ya wanda bushiri ɗin ya riga ya cire takardun, ya cire takardun ciki. To mumini kasancewa in aka jefi dutse ya same ka, babu inda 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 ba ni ba ne, inda ban kaza ba. Za mu zo ƙarshen hadisi, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi mana wannan magana.
Kaga mu zan muminai masu ƙarfi, ba muminai waɗanda iska yake ja ba. Da wani ya zo ya ce zanga-zanga, da wani ya zo ya ce zagin shugabanni, zagin gwamnati, da wani ya zo ya ce ƙone-ƙone. Yanzu mai hankali cikin musulmi ai ba zai yadda a fita irin wannan zanga-zanga ba, don kowa ya san Najeriya, ya san level na ilimin mutane da ya san cewa an fita za a yi wannan ƙwace ɗin. Wannan baka buƙatar ka zan wani genius, ba buƙatar ka zan wani mai ƙwaƙwalwa ka gane cewa in mutane 3,000 suka fito Najeriya suna zanga-zanga, sai an ƙona wani wuri, sai an ƙwace dukiyar wani, sai an ƙwace waye. Don ka san nau'in mutanen, ba za a tara irin waɗannan mutanen masu nagarta in ba zuwa aka yi zaɓe ba. Duk abin da za a ce kowa ya shigo, kai ka san matsala ne. Don haka ka zan mumini mai rauni wanda baya da hangin nesa, wanda wani ke mai tunani. A'a, mumini na ƙwarai shi yake wa kanshi tunani, kuma ba zai bari ya kasance wani yake mishi tunani ba. Don haka mu shiga taitayin mu, mu shiga hankalin mu, mu lura, mu gyara, mu zama mu al'umma ce wani ke daban da wasu al'umma. Allah ya haɗa mu zama ƙasa ɗaya, kuma za mu zamna ƙasa ɗaya, kuma mu yi zaman lafiya da kowa Allah ya haɗa mu, kuma mu kyautata ma duk wanda Allah ya haɗa mu zama da shi. Annabi mu sallallahu alaihi wasallam shi ya fara zama a ƙasa wadda take da musulmi da wanda ba musulmi ba, da bayahude da mushriki duk suna ciki, kuma annabi mu ya zamna a wannan garin zama lafiya kalau da mutane, bai yi tarzoma, bai tashin hankali, bai yi kisan kai ba, bai yi ba. Don haka ba mu ce musulmi ya jaye kai ne ko ya nuna shi, a'a, amma dai wajen tunani kada ya bari tunanin wani ya hauna shi, kada ya bari wani ya mai wasa da ƙwaƙwalwa, kada ya bari wani ya mai tsari, kada ya bari wani ya yi mai. Sayyidina Umar radiyallahu anhu, ɗaya daga cikin gwamnoninsa ya kasance ya riƙi katib mai rubutu, sakatare ne wanda ba musulmi ba. Sayyidina Umar ya sa ya ce ya cire shi, ya ce kada ka yi kusa da shi cikin lamarinka lokacin da Allah ya nisanta shi. Yana cikin kurakuran da muke ta yi, sai ka samu manya-manyan mutane cikinmu masu dafa musu abinci ba mu ba ne. Shi ya san irin abincin da yake so, shi ya san lokacin da yake so ya ci abinci, shi ya san lokacin da mutanen da ba su da amana, sai kasance komai ma zai iya aukuwa, sai kasance komai zai iya faruwa. Don haka mumini ya kasance mutum ne mai ƙarfin imani, mumini ya kasance mutum ne mai ƙarfi a jikin shi, mumini ya kasance mutum ne mai kizar-kizar, mumini ya kasance don shi Annabi sallallahu alaihi wasallam idan za a je yaki, Sheikhul Islam ya faɗi haka cikin siyasar shari'a. Siyasar shari'a an buga ta cikin mujalladi na 28 na Majmu'atul Fatawa. Dama mujalladi na 28 shi ya ƙunshi abubuwan da suka yi magana game da jihadi da diplomasiya da abubuwan gwamnati. Sai yake cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam yana wa Abu Dharrin addu'a, Abu Dharrin al-Ghifari yana so ne, ya ce mai ina son maka abin da nake so ma kaina. Amma wata ran ana zuwa yaƙi a dawo, ya ce Allahumma inni atabarra'u ilayka mimma sana'a Khalid. Amma in an taso wajen yaƙi sai ya sa Khalid shugabanci, bai sa Abu Dharrin. Saboda me? Saboda Khalid shi ke da ƙarfi na jiki na iya shiga yaƙi fiye da Abu Dharrin al-Ghifari radiyallahu anhu. Don haka menene komi kake, idan Malam Abubakar Mukhtar yana da ƙarfi na karatu ya yi ma ya kawo maka abiyat ya yi lura, kai kuma kana da ƙarfi na kasan rashin lafiyar kaza, in bai da lafiya duk ƙarfin shi na ilmi sai ya je wajen ka ya miƙa kai ne, ka ce mai ka sha biyu da safe, ka sha biyu da daddare, ya ce na'am. Yadda yake kake mishi na'am a wajen karatu ya jawo maka a hadisai da ayoyi da abiyat, haka shi ma zai zo wajen ka, don yanzu kai kake da kuwa ta wannan fannin. In kai tela ne ya zo sai ce mala aji ka faɗa ka zan auna ka, ka ce miƙa hannunka, zai miƙa, zai ce na'am, saboda bai kai kake da kuwa a wannan fannin. So haka ya kamata ya kasance cewa duk aikin da kake ka ihris ala ma yanfa'uka wasta'in billahi. Abubuwa guda biyu da ake neman duniya da lahira da su kenan. Ihris ala ma yanfa'uka, kai kwaɗan abin da ke amfanin ka. Me aka yi kwaɗai? Watan ka tashi ka dage wajen nema. Amma na biyu, wasta'in billahi, ka nemi taimakon Allah. Wannan su ne abubuwa guda biyu na neman duniya da lahira. Na farko al-asbab, bazlul asbab, shine ihris ala ma yanfa'uka. Sai ka yi ƙoƙari, sannan sai ka dogara ga Allah. Ba za ka ce ai ni saboda iya kasuwanci na dole dole sai na yi kuɗi, saboda na iya kasuwanci zan da ba haka. Amma dai ka iya kasuwancin naka yana da kyawu. Saboda iya noma na a gona na dole sai ta fito da abinci, dole sai ai kaza, saboda iya kaza na, a'a. Iyawankan tana da kyawu, ana son ta, amma wasta'in billahi, ka nemi taimakon Allah. Don shi kaga ko lahira ma haka muke yi, sai muna tsalla sai mu ce iyyaka na'budu, ya Allah kai muke bauta mawa, iyyaka Nasta'in, da taimakon ka ne muke nema. In ba da taimakon Allah ba, ba za mu iya bautar ba. Fahimta addinin musulunci da muka yi ba ai sai da taimakon Allah. Zaman mu musulmi ba dabaran mu ba ne. Don haka sai annabi ya ce ihris ala ma yanfa'uka wasta'in billahi wala ta'jaz. Gaba sai annabi ya ce kada ka kasa. Malamai suna cewa wauta ne a barin sababi, wauta ne. Dogara ga sababi kafirci ne. Ba duk wanda dogara ga sababi ne kafiri ba, amma dai aikin kafirci ne. Menene? Al-i'timadu bil asbabi kufrun wa tarkul asbabi humqun. Mutum ya bar sababi, ya zo ya ce ni ina so a haifar min 'ya'ya biyu, amma ni ba zan yi aure ba, zan dawo masallaci ta roƙon Allah, ina ta addu'a, ina ta addu'a, ina ta sujuda, ina roƙon Allah. Sai malamai suka ce wannan wauta ne. To amma dogara ga sababin fa kawai, ni ba wani wanda zai bani, ni dabara ta za ta bani, wannan kuma kafirci ne, aiki ne na kafirai. Mumini yana tafiya da fikafikai guda biyu, zai yi ƙoƙari wajen nema, sannan gefe ɗaya kuma ya dogara ga Allah. Sai annabi ya haɗe mu ne ya ce ihris ala ma yanfa'uka wasta'in billahi. Musulmin Najeriya yana buƙatar wannan sosai. Kasala da rashin aikin yi, akwai ayyuka fa, sai dai yayi ma kaɗan ne kawai. Wannan ikaza, wani yana shugabancin wani kwamiti na zakka da waƙafi, ya ce mutum ya zo nan in ce mai zan baka, yana neman taimako don Allah a taimaka mai, bai da abinci yadda iyalansa. Sai ya ce mai to za a baka jalli ka dinga sai da doya. Ya ce ni a ganin ina sai da doya sam ba zai yi ba. Kaga wannan ai kasawa ne ai. Kaga wannan ai rauni ne na ciki. Ya fi son ya zo ya haza ya zan yadu sufla, ya zan ya mika a bashi, da ya ce wai ya kasa kaza yana sayarwa, ya kasa kaza yana sayarwa. Idan mutane suka tashi neman aiki, akwai ayyuka, ayyuka kowane irin aiki akwai. Don kada ka yi tunanin cewa sai white collar job, sai ka samu office da kujera mai juyawa, ka samu sakatare, sai ka samu mota. Ba haka duniyan take ba. Wasu da suke da shi a yanzu sai da suka yi wahala cikin rana sannan suka kai wannan matsayin. Sannan in kana da zuciyar nema, kana da kwaɗayi, to Allah zai baka. Ihris ala ma yanfa'u, kada kai kwaɗan abin da ke amfanin ka na duniya da lahira, amma wasta'in billahi, ka nemi taimakon Allah, wala ta'jaz, kada ka kasa. Kada kasala kenan. Al'ajizu shine kasawa na kasala, kasawa na ka yau ina jin nauyi, yau ina jin rauni, yau ba zan yi ta kasuwan nan ba, yau ni dai wannan karatun na yi na yi na daina. A ba haka yi ake, dagewa ake yi. Akwai wani analysis da aka yi na cewa kasuwanci da aka fara kasuwanci, idan aka fara kasuwanci guda 10, bayan shekara 2 guda biyu kawai ke ɗorewa. Kasuwanci guda biyu a Najeriya aka yi, a nan Najeriya. Yau in aka fara kasuwanci guda 10, bayan shekara 2 in ka zo, kasuwanci guda biyu kawai ke ɗorewa. Ba ke ɗorewa. Wasu suna nan amma kamar ba su ne. Jallin bai kai ba, ya me yake kawo haka? Duk kasawa ne, rashin kizar-kizar, rashin ƙarfi. Wani baya iya sauko fita wajen nema. Annabi ya ce ku yi sauƙi, ku yi sauko wajen neman arziki. Wani baya so, baya iya sauko wajen nema. Wani yana son sai ya tsaya ya baccin safe, wani yana son sai ya tsaya, wani yana son yana da jallin da ya kamata in ya je wajen cin abinci ya ci na naira 70, sai ya ci na 120 da nama guda biyu. To kaga uwar jalli yake canyewa, wani naman guda biyun da yake canyewa kullu kullu ya hada. To kaga ina cikin ƙarfi, ka fahimci bakin ƙarfi na zan tsaya a nan. Jari shine jalli, oke kuma jari, oke jari. Ihris ala ma yanfa'uka wasta'in billahi wala ta'jaz. In duk kai wannan, kai kwaɗan abin da ke amfanin ka, ka jajirce, kan nemi taimakon Allah, ba kasa ba, to ba dole ba ko ka samu natija da kake so. Wannan shi kamata ka sani. Wata ran abu zai iya zuwa ba yadda kake so ba. Sai annabi ya ce wa in asabaka shay'un, idan wani abu ya same ka wanda ba shi kake so ba, fala taqul law anni fa'altu lakana kaza wa kaza. Kaka ce inda ba wannan na yi ba da kaza da kaza, da dai ban yi wannan ba. Ka yi ƙoƙari ka je kasuwa, ka je tasha, kana so ka shiga mota daga nan Yola za ka je Gombe. Bakin ƙoƙarin ka je tasha inda ake shiga motan ƙwarai, inda ake shiga mota wanda yake legitimate, wanda gwamnati ya yarda da shi. Ka diba motan ƙwarai ka shiga, an je ga hanya mota yayi hadari ko yan fashi sun tare. Kada ka ce inda ma ba wannan tashar na je ba, babu kyau. Kai ka yi duk abin da kake iya yi, ba a samu natija ba, to ka dogara ga Allah. Kada ka ce kaddara ce Allah ya aiko. Sai ka ce qadarallahu ko qaddarallahu ma sha'a fa'al, ko qadarullahi ma sha'a wa ma sha'a fa'al. Ka ce kaddara Allah ce, haka Allah ya so ya aikata. Annabi ya ce fa inna law taftahu amala shaitan, domin cewa da dai na yi kaza, da dai na yi kaza, da ba haka na yi ba, Wannan zai buɗe ƙofa aljanna, zai ƙofa shaidan. Kuma wannan ga lamura wanda ka riga ka yi naka iyakan naka ƙoƙari, ka yi naka ƙoƙari, ka samu kasawa, to ba za ka zo ka ce inda kaza na yi ba. Domin me? Domin ka yi imani da kaddara. Dama ba za ka zama mumini na ƙwarai ba sai ka zama wa an tu'mina bil qadari khairihi wa sharrihi, sai ka yi imani da kaddara ta alkhairi da ta sharri. Don haka ƴan uwana jama'a musulmi, mu tashi mu zama musulmi masu ƙarfi. Kowane mu yi ƙoƙarin zama mumini mai ƙarfi. Kuma ka sani, ko muminin da bai da ƙarfi ya fi wanda ba mumini ba. Na alwala wal bara take shigowa. Musulmi da yawa suna barin mumini ga abubuwa da yawa, su je ga wanda ba mumini ba, su yi na jibintan lamura da wasu mu'amaloli da kila ma samu ake yi. Kila ma shago kake da shi a kasuwa wanda kana ba da sari ga ƙananan 'yan kasuwa. Akwai naku waɗanda ke buƙata, ka bar su ka je ka ɗauko waɗanda ba naku ba. Akwai haɗari sosai. Kai baka taimaka ma almu'minu dha'if ya zama mu'minul qawi ba. Kuma in ka taimaka ma ya zama almu'minul qawi, wata sadaka ce kawwa kanka, domin ya zama mai ƙarfin abu ne wanda ake buƙata, ya zama mai ƙarfin abu ne wanda addinin musulunci yake buƙata, domin addinin ya samu ci gaba, ya samu ɗaukaka, ya samu haɓaka. Don haka kowane mu kada yadda a yi wasa da tunanin shi, ya kasance kana da wasu mutanen da kake gani su suke gaya maka Allah ya ce, annabi ya ce. Don haka wa'annan mutanen gare su zaka je ka amso thaqafa kai da kake amso addinin ka. Haka ya kamata gare su kake karɓar shawara abin da ya shafi duniyarka. Ku bari in rufe muku da wannan. Duk kun san lokacin da annabi sallallahu alaihi wasallam ya rasu, sahabbai masu albarka, masu girma da daraja suka taru cikin Saqifatu Bani Sa'ida, suna neman wanda zai shugabance su. Da mi Sayyidina Umar ya kafa musu hujja, ya ce ga mutumin da Annabi ya zaɓa ya shugabance mu ga lamarin duniyar mu, lahirar mu, ai shi kamata mu zaɓa ya shugabance mu a lamarin duniyar mu. Suka zaɓi Sayyidina Abubakar saboda me? Saboda shi annabi ya bari ya shugabance su a lamarin addini, a lamarin sallah. Sai suka fahimci cewa ana so daga addinin nan ne mu fahimci tsarin rayuwa na duniya. Don haka ka bari wasu mutane, mutumin da ya gaya ma ga yadda ake tauhidi, ga yadda ake kaɗaita Allah, ga yadda ake sallah, ga yadda ake tsarki, sai zan wani mutum ne na daban yanzu zai zo ya gaya maka cewa ka fita zanga-zanga a ƙonin dukiyan jama'a. Wani mutum ne na daban yanzu wanda baka taɓa gani ba lokacin da kana buƙatar ka san waye Allah, waye manzon Allah, waye manzannin Allah, waye wani littafai Allah ya saukar, me Allah, baka taɓa jin muryan shi ba. Sai lokacin da fitina ta zo, sannan ya zo ya zama malamin fitina ne, shi zai gaya maka ga yadda za ka yi kuma ka wautantar da kanka ka be shi. Wannan akwai rashin zama mumini mai ƙarfi. Don haka ga lamuran mu na rayuwa na addini, mu koyi lahira. Addinin mu shike da tsari, sahu na farko sannan sahu na biyu. Baya halatta ka zo ka kafa sahu na biyu, la salata liman faridin khalfas saf. Ka zo kawai ka kafa sahu, ga sahu bai cika ba, ba a sallah haka nan. Don haka ashe muke da tsari kenan. Baya halatta baka da sallah in kai kabbara harama kafin liman, baka da sallah idan ka sallame kafin liman. In ya sai ya ɗauka ko ya ce sami Allahu liman hamidahu, sannan ka ce rabbana walakal hamd. To mu ma mu koyi wa'annan abubuwan ga lamuran mu na rayuwar duniya. Na ji daɗi da wannan damar da kuka bani. Na yi godiya matuƙa da haɗuwa da wayannan fuskokin naku masu albarka. Ina fata Allah ya sake haɗa mu a wasu wurare ba nan ba, sannan Allah ya haɗa mu aljanna. Ina matuƙar godiya ga Sheikh Abubakar Mukhtar domin ƙoƙarin da ya yi. Allah ya saka mai da alkhairi, kuma Allah ya ƙara haɗa kawunan mu, ya ƙara haɗa zukatan mu, ya ƙara haɗa fahimtar mu, kuma ya tabbatar da mu akan sunna Annabi sallallahu alaihi wa sallam. Wa subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Sheikh Dr. Jabir Sani Mai Hula Sokoto, Allah ya saka maka da alkhairi. Lalle wannan lacca ɗin allura ce ga kowa daga cikinmu ya ƙara himma akan himman da yake da ita. Malam ya ɗauko maudu'i mai muhimmanci kuma a muhallinsa, kuma ya yi bayanin da ya kamata a yi. Dukkaninmu masu imani ne, dukkaninmu ko muna son Ubangiji subhanahu wata'ala ya so mu. To amma gwargwadon himmanka da imaninka, gwargwadon yadda Ubangiji ta'ala zai so ka, kamar yadda malam ya bayani. Al-mu'minul qawiyyu khairun wa ahabbu ila Allah min al-mu'min ad-da'if wa fi kullin khair. Duk lokacin da ka zama mai ƙarfin imani, mai himma wajen bautan Allah subhanahu wata'ala, to kuma kafi wani wanda bai kai ka ba. Ubangiji subhanahu wata'ala ya kasa bayinsa kashi uku, kamar yadda maza su ya ce kowanne akwai alkhairi a cikinsa, ko da imanin mutum mai rauni ne, matukan mumini ne. Haka Ubangiji ta'ala ya faɗa ce, thumma awrathna alkitaba alladhina istafaina min ibadina Faminhum zalimun li nafsihi wa minhum muqtasidun wa minhum sabiqun bil khairati bi idnillah. Mun gadar da alqur'ani, mun gadar alqur'ani wa'inda muka zaba daga cikin bayinmu. Sai Allah ta'ala ya kasa su kashi uku. Akwai mai zaluntan kansa, kaga wannan shine mai rauni a imani kenan. Akwai wanda yake tsaka-tsaki, shi dai ya fi mai raunin imanin, amma ba za ka ba shine kuma wanda aka fi so ba. Sannan kuma akwai mai rige-rige wajen ayyuka alkhairi, shine wanda ya fi ƙarfin shi na tsakiyan kenan. Wato akwai ashabul yamin, akwai ashabul shimal, akwai kuma as-sabiqun as-sabiqun ulaika al-muqarrabun. Akwai na hannun dama, akwai na hannun hagu, akwai wanda suka tsere wa sauran mumini. To abin da za ka yi ƙoƙari shine ya zama kana na ƙarshen. Kar ka yadda ka zama mai zaluntan kanka, domin Ubangiji ta'ala bai zai ƙyale ka ba ranar alkiyama. Za ka sha wahala a duniya, za ka sha wahala a lahira. Kar ka yadda ka ajiye kanka a tsaka-tsaki, ba yabo ba fallasa, duk da dai a nan akwai yabon, ya zama kana himma ne ka kai can ƙololuwa ɗin. As-sabiqu bil khairat, kana rige-rige wajen ayyuka alkhairi, kamar yadda Ubangiji ta ce fastabiqul khairat, ku rige-rige wajen ayyukan alkhairi. To wannan shine ƙarfi na mumini. Wannan ƙarfin ba zai samu ba sai an samu ƙarfin himma da ƙarfin irada. Wato manufarka tana da ƙarfi kuma himmanka tana da ƙarfi. Duk abin da ka sa gaba a rayuwarka, al'amuranka na addini ko al'amura na rayuwa, idan ka sa himma mai ƙarfi da manufa mai ƙarfi, za ka cimma burinka. Dr. Jabir himma ce ta sa shi ya kai matsayin da ya kai a yanzu. Amma na sha faɗa cewa a lokacin da muke jami'a ba za ka yi tamanin Dr. Jabir zai zama abin da ya zama yanzu ba. Amma me ya kai shi? Himma ce, himma ce, ƙuwatul irada da ƙuwatul himma. Yana da wata manufa wanda kuma ya himmantu a kanta cewa sai ya cimma wannan manufa ɗin. Kuma har Allah ta'ala ya biya masa bukatansa, kamar yadda ɗazu ne bayani. So galibin mutane ba su da ma mustaqbal ne, wato ba su san me suke son su cimma a rayuwansu ba. Kawai mutum yana rayuwa ne, yana ci yana sha, bai da wani abu fico a gabansa wanda yake son ya cimma. Menene yake son ya cimma a rayuwansa? Bai da wannan. Amma duk wanda ya sa wani abu a gabansa, wani hadafi, wata manufa, yana son sa ya cin mata, to in dai yayi ƙoƙari, Ubangiji ta'ala zai taimake shi ya cimma wannan manufa din. Amma idan kai kasala, to daga nan ka rushe kawai. So da haka, kamar yadda ya bayani, duk abin da za ka yi ka kyautata shi. Manzo sun ya ce Allah yana son haka. Idza kunta fi amrin fakun fihi, in kana cikin umarni al'amari ka kasance a cikinsa kuma ka kyautata shi, shine kiman ka, shine darajanka. Sana'ar ka ne ka zama mai ƙarfi a cikinta, za ka ga Allah ya ɗaukaka ka ta hanyanta. Ilimi kake nema, ka zama mai ƙarfi. Kasuwanci kake yi, abin da ya shafi addininka da imaninka, ya zama da gaske kake, kana da himma. To wannan shine zai baka kima. Wa qimatu kulli imri'in ma kana yuhsinuhu wal jahiluna li ahli ilmi adau. Kimanka shine abin da ka kyautata shi. Manzo sama ya nemi tsari daga kasala da gajiyawa. Addu'an da yake ta yawaita maimaita, Allahumma inni a'udhu bika min al-hammi wal hazan wal ajaz wal kasal wal bukli wal jumni wa dhala'i ad-dayn wa ghalabati ar-rijal. Manzo sama ya nemi Allah ya tsare shi daga gajiyawa da kuma kasala. To galibin mu kasala ne. Kana so ka san wannan abu mai kyau ne, ka tashi ka tsaya ka yi shi, amma sai kasala ta shige ka, sai ka kasa yi. Ko kuma ka fara sai ka gajiya, can sai ka yanke. Da ka yi haƙuri ka ci gaba da yi ka dage, da ka kai inda ake son ka kai ɗin. Wa ma kullu nawin lil jamili bi fa'ilin wala kullu fa'alin lahu bi mutammim. Ba duk wanda ya niyan abu ba ne zai iya aikata, ba duk wanda ya fara ba ne zai iya karisawa. To amma kana da ikon ka yi abu, kasala ta hana ka, ka harfar da kanka gajiyawa, to wannan aibi ne a cikin al'umma. Har ma Abu Tayyib al-Mutanabbi yake cewa walam ara fi uyubin nasi aiban ka naqsil qadirina ala tamami. Yace ni ban taba ganin aibi a cikin al'umma kamar mutane da za su iya yin abu kuma wai su kasa yin abu. Za ka iya yi amma kuma wai baka yi ba. Abu ne mai kyau, kima ne, daraja ne, kana da daman ka iya yin sa, amma sai kasala a ciki, ka sa kasala a ciki baka yi shi ba. Yace ban taba ganin aibi a cikin al'umma irin wannan ba. To.
Wannan ita ce cutan da take damu mu. Ash-shu'uru bin naqs, kana jin kai ba za ka iya ba, me yasa wane ya iya kai baka iya ba? Me yasa wane ya zama kaza kai baka zama ba? Shi ba mutum ba ne, mutum ne. Idan ka sa himma za ka kai matsayin da baka tunanin Ubangiji ta'ala zai kai ka wannan matsayin. Amma himmanka da kake yi da ƙoƙarinka, sai Ubangiji ta'ala ya kai ka matsayin fiye da ma yadda kake tamani. Amma in dai kasala muka sa a gaba, kawai sai dai mutum ya dinga buri, kawai a ni zan zama kaza, zan zama kaza, baka himmantu ba, baka da ƙarfin himma, to babu inda zaka je. Saboda haka mu yi ƙoƙari mu zama mumine masu ƙarfin imani, mumine masu ƙarfin ibada, mumine masu ƙarfin tunani, mumine masu ƙarfin ƙwaƙwalwa, mumine masu ƙarfin nufin alkhairi ga al'umma, mumine masu ƙarfin manufa. Muna son mu zama wani abu a nan gaba a cikin al'umma, mu zama masu amfanin al'umma ba ciko a cikin al'umma ba. In dai ka himmantu da wannan, duk ɓangaren da ka ɗauka Allah zai kai ka wannan matsayin. Wallazina jahadu fina lanahdiyannahum subulana. In don Allah za ka yi, ka himmantu, sai ka kai wancan matsayin. Ko ta wani ɓangare akwai inda za ka amfani kanka, ka amfani al'umma. Ubangiji ta Allah ya saka wa dokta da alkhairi. Zan nan yi tsokaci kan zanga-zanga, amma sai a ƙarshe insha Allah. Akwai tambayoyi wanda zan karanta wa dokta insha Allah ya amsa mana. A kira sallah? To bismillah.